Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Muhammad Gwani, ka ce kana da tambaya, to bismillah.
An gabata malam, tambaya ta shine bambancin mafarkin namiji da mace a ɓangaren tabbatuwarsu.
In na fahimce ka, kana son ka tambayi cewa a tsakanin jinsin namiji da jinsin mace, shin ko akwai bambanci da ake samu na ainihin saurin tabbatuwarsu? Misali, namiji ya mafarki, mace ta mafarki, duk da dai mafarkinsu misali a ce sun bambanta, wannan ga abin da ya gani daban, wannan ga abin da ya gani daban, ko kuma a ce duk abin da suka gani ma daban, duk ɗaya ne. Wannan ya yi mafarkin gida, sabon gida, wannan ya yi mafarkin sabon gida ko tsohon gida. To abin da dai kake tambaya a kai, wanda zai yi saurin tabbatuwa, ko ba haka ba? To kamar yadda muka yi bayani a can baya, a yi haƙuri, abin da yasa ake maimaita gaɓar magana saboda a ƙara ganewa, ba don wani abu ba. Na yi bayani tun program ɗina da ya wuce wata 6 cewa idan mutum ya mafarki farkon dare, to lalle yakan iya kai shekara 20 bai tabbata ba. Amma idan mutum ya yi wasu addu'o'i wanda suna nan, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu karanta su ba, in ya yi to wata 20 ma ya tabbata maimakon shekara 20. Sannan in na tsakiyar dare ne, maimakon ya kai shekara 10 ya tabbata, in kai wancan abubuwa da za mu ambata a nan gaba, sai ka ga cikin wata 20, a wata 10 ya tabbata. Idan kuma na rana ne ko na asuba, maimakon shekara 7 sai ga cikin wata 7 ya tabbata. To ita mace, jinsin mace, ko yarinya ce ko budurwa ko wadda ta yi aure ko wadda ta zama bazawara ko ma wace iri ce, in dai jinsin mace ne, sun fi kowa imani da gaibu. Shi yasa za ga jinsin mata, Muhammad Gwani kai haƙuri, sun fi kowane ɓangaren jinsi zuwa wajen bokaye, saboda su sun imani da gaibu fiye da kowa. Imani da gaibu kala biyu ne. Akwai imani da gaibu wanda dole in baka yi shi ba kai kafiri ne. Allazina yu'minuna bil gaibi, ko aka Qur'ani ce. Lalle wannan wanda suka yi imani da gaibu to su ne muminai na ƙwarai, saboda shi Qur'ani in ka zo farkon ayoyi guda 5 suna tabbatar da muminancin mutum. In bai zama yana daga cikin wannan mutanen ba, shi ba mumine ba ne. Allazina yu'minuna bil gaibi shi aka fara ambata daga ciki, wanda ya yi imani da gaibu. To ka gaibu kenan kala biyu ce. Akwai gaibun da yake neman ta ake kuma ba inda ya dace ba. In ka neme ta wajen Allah, Allah zai iya nuna maka gaibu. Kana iya wani ijtihadin ka, Allah ya nuna ma wani mafarki ko mafarkin ya tabbata, ko kuma Allah haka nan ba wani ijtihadi kai bai nuna maka. To amma dai mafarkin mata ya fi tabbatuwa da wuri, saboda sun fi imani da gaibun gaiba gaiba irin wannan wanda yake duk shirme ne, baya da wani hakika a kansa. Gaibu ta Allah ce, muna yawan maimaita mutane gaibu ta Allah ne, guda ɗaya ta rage ta mafarki. A nan kaɗai ake samun gaibu ta gaskiya a yanzu. Sai dai mutum waliyi ne, waliyin Allah, allazina amanu kanu taqun, wanda aka kawo a cikin suratu Yunus, wanda suke da tsoron Allah, suka yi imani da Allah, har Allah ya kira su masoya, to zai iya nuna masa wani abu. Wannan kuma ana kiransa karama, wannan daga Allah ne. Mun yadda da wannan, mun yadda da karama waliyai, kuma mu masoyansu ne. To amma a gaskiya in ba mutum yana da wannan kadamin ba, wannan matsayin, to shishigi akan gaibu ba ƙaramin haɗawa ba ne, wani mummunan kwari. Allah sauƙi. Assalamu alaikum.